Miliyan 1 fa, miliyan 1, miliyan 1 ruwan cash. Haka aka yi min alherin ta jiya. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda ku sani, ni ce ta ku zawana only real good girl, eh mana amanar Hadiza Gabon. Jama'a, hey, gaskiya Maryam Nicki Minaj kina cikin alkhairi dumu dumu. Jama'a, wata kan jiya minista wanda zai auri Maryam Nicki Minaj yasa aka nemo masa ni, aka ajiye min DM, aka ce in ajiye akan number ɗina, aka yi min alkhairin naira na gugan naira har miliyan 1 ruwan cash. Minista ya dire min ita, ya ce min, "Good girl, na ji daɗin bidiyon da kika ke ma ga wannan." A a a a, jama'a, ni fa ba fa roƙo ne ba fa, ba maula ne ba fa, bidiyo ne na muli na mule. Na ga ya kamata in yi nasiha, kuma na yi nasiha, nasiha kuma ta je inda ake so ta je, nasiha ta tafi inda ake so ta tafi. Wallahi tallahi, tun da nake a wannan bakin platform din ba wanda ya taɓa bani naira sa, amma minista ya muli ya muli ya ce, "Ke ma good girl ya kamata ki shaida." Eh, gaskiya na shaida, na shaida kuma na kiyaye lamarin Ubangiji. Jama'a, wallahi tallahi, shi yasa aka ce idan za ka yi zama aure, ka yi zama aure tsakaninka da Allah, saboda lokacin da Allah zai zo yana maka yaƙin, lokacin da Allah zai fito yana maka faɗan, wallahi sai dai ka nannaɗa hannunka kawai ka zuba masa sarauta Allah ido. Ba ta da haƙƙi yarinya, ba ta da haƙƙi, ba alhaki. Ta yi zama auren nan tsakani da Allah, shi yasa Allah da ya tashi saka mata, sai ya mata sakayya da mafificin sakayya. Yau inda a ce bata yi zama auren nan tsakani da Allah ba, wallahi Allah ba zai waiwaye ta ba, wallahi Allah ba zai dube ta ba. Mata, ina ƙara jan kunnen ku, ku zauna a gidan mazajen ku tsakaninku da Allah, ku rinka kauda idan ku, ku rinka zama na tsakaninku da Allah. Wallahi ko kun rabu da mutum, in har ba ku da haƙƙi, ba za ku wulaƙanta ba, ba za ku tagayyara ba. Duk da dai abin da wasu mazan suke so, idan suka saki mace, sun fi so su ganta ta wulaƙanta, ta tagayyara. To wannan abin yana zuwa har da haƙƙi. Idan baka da haƙƙin mutum, wallahi Allah ba zai bari ka wulaƙanta ba, babu yanda za a yi ka lalace. Yanzu ku duba ku ga wannan yarinyar Maryam Nicki Minaj din, wallahi tallahi ni ban ma sai yarinyar nan tana da kyau ba sai yanzu. Yarinya sai wani ƙara sheki take, tana wani mulewa, ta cika ta batse. Ni karan kaina, ku duba ku ga yadda nake glowing mana. A'a, to miliyan 1 wasa ce? Ruwan cash minista ya ajiye min. Minista, godiya nake, na gode. Ubangiji Allah ya ƙara arziki, Allah ya duba gabanka da bayanka, Allah ya tabbatar da wannan alkhairin da kuke so ku kulla da kai da Maryam Nicki Minaj. Allah Ubangiji ya sa kuma mutuwa ce za ta raba ku. Eh, magana na biyu, Maryam Nicki Minaj, ina ƙara jaddada miki, kar ki sake dirrin duwuya, kar ki sake ki kawo rayuwar auren ku da minista social media. Kar ki sake, kan na ji kar na gani. Kin dai ga abin da ya faru a karo na farko, to ya zama miki izina da kuma darasi. Ki je ki yi zaman aure, ki zama aure kai ki, ba wai ki zo kina poste poste ki nuna a social media ba. Eh, wannan nasiha ce zan ƙara miki, gani ga wani ya ishe wani tsoron Allah. Kai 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 kai, shaidiya Maryam Nicki Minaj, dole ki murmure. Wallahi ko nace dole ki murmure, dole ki cika ki batse da ƴan makullin motar ta. A'a, hey, hey, jama'a, wallahi kar ku manta da azkar da safe da na yamma, yana da matuƙar falala da kuma fa'ida. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.
Garba, bari fa in gaya maka zancen gaskiya. Tun da ka sake ni kimina ci dama sai ka yi da na sani, lazim ne. Saboda matan da aka bibiya mata fi ka gaskiya. Ka tuna lokacin da kake tare da Sayyada, kuna cin amarcin ku, ta zo a bestin ta yazo aka zuba, aka suka zuba abinci ita da bestie, kai aka ware ka, ka fi wata nawa kana mana ihu a social media, an maka kaza, an maka kaza. To ina ga ita da ta hango ka akan gadonta, kai share share, kai baje baje, ka zube kayan aiki. Dole ta ji kishi a cikin ranta. Ai duk macen da ba ta da kishi ta shiga uku. Ko namiji so kake dan kai da Yusuf ne, ita ma aka ce maka ita ma haka take. Yanzu ka zo kuna ci kana cewa wai mace, wai mace, wai macen da take da wasu an sake su, an musu saki ɗaya, sai su ba sa idda da sauransu, menene menene. G Fresh, kai ga kuma ga ka da gori, kana da gori, ga gori. Ina ganin ƙoƙarin matan da suke auren ka, ko da yake wallahi kare da kuɗin shi sai ya sha lahauji. Ina ganin ƙoƙarin matan da suke auren ka. Garba, in gaya maka zancen gaskiya, duk wanda ya ga bidiyon na ya san da nake mana cikakke. Duk wani mai hankali da ya saurari bidiyon na ya san guga guga me ake cewa kake.
Dama can kuma mijin
Wato in su matan an sake su ba sa gama idda aure. Kai Garba, baka tashi ka ballo ruwarka sai ka gana farka daga bacci kake faɗo mun, ko sai na tashi daga bacci kake faɗo mun.
Mace ta ki zama a gidan mijinta.
Kullum in na tashi daga bacci, Ji Fresh, akwai abin da zan tarar da kai kayi. To idan kana son matarka, kai sauri ka hanzarta. Mu muridai manya-manyan shugabannin a wannan masana'anta ta mu ta TikTok mai albarka, a daidaita a yi wannan koma dan ta kusa fita idanun ina nan ina mata irgi.
Ya ce ni yaron shi ne.
Wallahi tallahi, in kana son matarka ka hanzarta, in baka ba mu akwai wanda ya dama shi can ta masa.
Yana da dan gudu.
Yarinya mai haƙuri, ga ta dararriyar mace, wanke hannu ka taba, masha Allah tabarakallah. To kai yanzu haka gaji, yaushe aka ci Talata balantana Laraba, kowa ya
Waɗansu daga cikin mata ba sa yin idda yanzu. Daga an musu saki ɗaya kawai suke tafiya santan marke direct. Direct. Dama can kuma mijin yana iya rufa musu asiri ne, dama a santan marken ya ɗauko su ya auro su. So saboda haka duk wanda zai aure da Allah ya san daga ina ya ɗauko mace. Ya san daga ina ya samu mace. Mace ta ki zama a gidan mijinta, tana hauka, tana hayaniya, wai mijinta kai ya ta gan shi da wata, kai ya auri wata, kai waye.
Ƙarshe kuma ta je ta auri mai mata uku, ta zo a ta huɗu. Aje ya ce wai ai ni yaron shi ne, ya ce ni yaron shi ne, waye waye, yana bani kuɗi, yana waye. To ƙarya yake yi wallahi, wallahi ƙarya yake yi. Yana da ɗan guntun kamfaninsa da nake ɗan masa talla. Yauwa, tallan ma sai ya zo ya ta koke-koken neman ragi, neman ragi. Yauwa, 200,000 ce, 150,000 talla ne, baya iya biya. Ni minimum talla na da nake, inda zan yi wa mutum slot guda ɗaya a social media, 500,000 ne. To shi in ya zo ma ga baki ɗaya bai taba, amma ya je yana cewa yana bani kyautan kuɗi, waye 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 waye. Zaka ci nazifin uwarka, a ina kai saka bani kuɗi kai? Baka taba aiki nake yi kake bani.
A G-Fresh, dole mu gaya ma gaskiya a matsayin mu na abokananka. Dole mu gaya ma gaskiya. Tsohuwar matarka da ka saka, Maryam Nicki Minaj, shin ka san cewa ta samu mai gidanka, shi za ta aura? To kun san cewa Maryam Nicki Minaj, tsohuwar matar G-Fresh, za ta aure wani minista? Abin da muke faɗa ma tun a baya, wannan abu muke gudan ma. Na rantse da wanda ya busa mun lumfashi yanzu, Maryam sai ta zo ta mu abin da har ka mutu ba ka manta da shi ba. Wallahi sai ta taka ka, saboda mai ta samu mai kuɗin da kai baka da su. Ta samu minista fa, ka ji wa minista fa a Abuja fa. Kai kana fama da rayuwa, kana fama da TikTok. Na rantsa da Allah baka fito kai surutu ba sai lokacin da aka ce an ɗaura auren. Ka ga yarinya ta samu mai kuɗi, ta fara hawa jirgi, ta fara sa kaya masu kyau, a nan za ka yi da na sani a rayuwarka. Muna gaya ma gaskiya, kakka saki yarinyar nan, kakka sake ta, kakka sake ta. Amma kai tsawar jaki ne kai, ba ka jin shawara, ba ka jin gaskiya, ba ka jin abubuwa na mutane, ka saki yarinyar nan. To Maryam, Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya ke da ministan ki. Dan Allah dan annan Maryam, idan kin auren nan, ki kula da mijinki, ki lallaba shi, ki duk kai duk abin da mijinki ka so ki mai. Tunda shi ɗaya wawan yayi sakaci, yayi hauka, yayi jahilci, ya sake ki. To dan Allah idan kin aure wannan, ki kula da shi. Abin da muke gaya ma gaskiya kenan tun a muna gaya ma gaskiya, kar ka saki Maryam Nicki Minaj, ita ce rayuwarka, kar ka sake ta. Yanzu ga fito zan kana ta surutu ta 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 ina to sai me? Maryam, ki auren ki, Allah Ubangiji ba ku zaman lafiya. Allah ya sa wannan auren da ke rayuwa kika yi wa yawa shine kawai. Tunda kai ba ka iya auren ta ba, ba ka sai ba ka zama da ita ba, to dole ta samu wanda ta zama da shi. Wallahi Jifar, ina tausayin ka, ina tausaya ma a rayuwa. Ke kai da na sani, wallahi sai ka daura auren da kai da na sani. Kai, Allah ya samu dace, kaji.
Kai Garba, kai Garba, Garba, ka ji tsoron Allah. Ban ne sake cewa komai ba game da wannan bawan Allah, amma sai da na ga wani soki burutsu da yake ta yi akan tsohon matarsa, duba da yanzu wani mutum wai nake jin an ce ya fito yana neman aurenta, wanda kuma an ce mai gidansa ne. Shine ya fito yake ta soki wannan burutsun, yana cewa ba mai gidansa bane, tallan da yake bashi ba biyansa yake ba. Garba, ƙarya kake yi, mu ba yara bane ba. Idan kai kanka dusa ce a ciki, mu ba dusa bace a ciki. Kaka ɗauki wannan social media ɗin yadda kake ganin kanka haka kowa yake, ba haka muke ba. Garba, duk mutumin da ya ɗauki talla ya baka ya fi ka arziki. Da kake cewa 200,000, da ka san kafi ƙarfin 200,000, me yasa ka karɓi tallan? Garba, mai gidanka ne. Bakin ciki kake ji yarinya ta fita daga gidanka, ka sake ta, kana son ta je ta zayyara ta sha wahala, sai Allah ya dubi idanta. To insha Allah sai ta aure shi. Ai ni na ji daɗin hakan ma. Duk shawarwarin da aka baka a baya baka ɗauka ba. Ka ɗauka kai kafi kowa wayewa, kafi kowa sanin duniya, kafi kowa bariki. So an nuna maka kai a 'yan bariki ma ƙaramin ɗan bariki ne kai. Na da kanki Maryam Nicki Minaj. Nicki Minaj, ina baki shawara da kada ki sake ki ɗauko wannan mutumin idan kin aure shi ki kashi social media. In kika sake kika ɗauko wannan mutumin kika kashi social media, kin ɗauko hanyar rusa aurenki. Definitely auren nan sai ya mutu inda kika kawo wannan bawan Allah social media. Ina miki fatan alkhairi, Allah Ubangiji aura miki shi. Abu na gaba, masu sha'awar kawo matan social media, wallahi ku kiyaye kuma ku ɗauki darasi. Waɗannan matan da aka baku, an baku su ne amana, kuma duk abin da ka yi da ita ka tafiyar da ita daidai, wallahi Allah yana kallon ka. In ka tafiyar da ita hanya ba daidai ba ma, Allah yana kallon ka. Amma me mun ɗauki yanzu mata da aure a matsayin banza a banza. Wai yanzu matan auren masu ake mai da abin content, abin da ake jin kunya wa'ansu ma a cikin family ɗin ku kasu ga abin da kuke, amma shi ake yanzu a ɗora shi a social media. Wai wannan shine burgewa, wannan shine wayewa. Kuma dukkan mu muna kiran kanmu da suna 'ya'yan Hausawa. Idan ɓangaren mami tribe za mu ba ma ɓangaren addini ba, duk da Ko da wancan addini ne, addinin Kiristiyaniti da addinin Musulunci, ba inda zaka je a baka dama kai waɗannan abubuwan da mutane suke yi. So ina ba ku shawara, kowa masu sha'awar kawo matan social media, to ku sani cewa fa matan nan naku da kuke kawo social media definitely suna burge wasu, idan ba ku sani ba. So ku ci gaba da kawo su, wallahi tallahi za ku ci gaba da kawo su kamar kuna raba su ne da kanku da kanku. So duk wanda ya ji, in kunne ya ji, jiki ya tsira. Wannan kuma a ƙarshe nake kulliya da cewa wai Garba ne har yake zuwa yake cewa wai an bai shawara ya daina fito da wannan sabuwar mata tashi a social media. Aikin banza, ashe kana jin shawara kenan. So kaɗan ka gani, Allah Ubangiji ya samu dace. Ke kuma Maryam Nicki Minaj, muna miki fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya baki wannan mutum a matsayin angon ki.
Me?
A wani gida tana live can tsakiyar dare. Na so ne mata screenshot in tura maka.
Wacce mata ta?
Ka daina barin tana yawon gidaje gidaje. Ban dai sani ba ko dama kawayenta ne.
Okay, ai ni na hau live din.
Ok, da account ɗin?
Gidan Aisha ko?
Gidana ne ai.
Okay.
Ai bai yi magana ba, shi ne yayi.
Ok, na gane. Ai kin san kina ji kina ji kina ji kin san Kin san mene irin wannan abin ko idan misali kamar bai sani ba, abin zai zo shi ya fara bin gidajen wasu, ya zo shi ya kosin wani matsala, kin gane?
Eh, amma gwanda da ke gaya mini din. Wallahi gwanda da ke gaya mini din. Ba ƙaramin problem ba ne, na gane.
Like a zo shi a rinka zagin shi, a ringa ganin kamar rashin gaskiyar shi ko kin san duk gaskiyar ka in ka cika irin faɗa, like faɗa da mata, saki wannan, auri wannan, duk gaskiyan ka ba za a baka gaskiya ba.
Yogurt. Godiya muke.
Haka ne.
So
Tabbas haka ne kam.
To shi yasa kika ga na yi magana a nan wurin a gaban shi, a gaban ta, don ta san cewa haka ne.
Godiya.
Amma da ya ce shi ya fita da account ɗin, kin ga shi kenan, fine. Saboda in ta fara mu'amala da mutane can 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 can, wasu za su dinga su da mata kunne. Kin san duk tsoron Allah ki da imanin ki da abubuwan ki, akwai wanda suka fi ki buɗewan ido sanda za su zo su canja miki ra'ayi.
Kai ma za ki Wannan haka ne. Haka ne.
Tabbas maganar ki gaskiya ne.
Wallahi wallahi, mai luwa ke abokiya ta ce ta ƙwarai.
Wannan
Wallahi gwanda da ke gaya mini, wallahi. Ai
Akwai wanda aka hure mata kuɗi.
In ba su manta ba jiya ai na ce ku ɗauko, aka ɗauko, sai in ce ina kake, suka ce baka nan, sai in ce bari in je in da kafin ya dawo.
Aliyu.
To kuma da na tafi sai na yi bacci. Wallahi.
Na gane. Ai yawanci wannan ɗan hiding ɗin matar naka shine is very important. Saboda mutanen nan namu
Important. Sosai ma.
In mutum ya zo, kai kana ganin ka ba wa mace dama ta yi wani abu.